Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Surkulle kashi na 3. Anya kuwa ya kyauta mai Hibba? Ya yi mata adalci kuwa? Shi shaida ne Hibba ta nuna masa ƙauna wanda bai san adadinta ba. Anya zai iya haɗa Hibba da dangin shi kuwa? Ya Allah, ka kawo mini mafita. Ko da gari ya waye, shiru yaran ba su farka ba. Nan hankalin Hibba ya sake tashi. Ta fara tunanin anya kuwa yaranta suna raye. Amira ce ta fara farkawa kafin Amir shi ma ya farka. Abin mamaki, tunda yaran suka farka ba su yarda Amra ta matso kusa da su ba. Ganin haka ya saka Abdullahi tambayar Amir abin da ke faruwa. Abba, Amra ba mutum bace. Cikin mafarki ta zo ta bani wani abu na sha. Kuma malaminmu ya ce in dai aka zo maka cikin mafarki ba mutum ba ne, shedan ne. Kada in sake jin wannan maganar na fitowa daga bakinka, Abdullahi ya faɗa a tsawace. Don Allah ka kwantar da hankalinka, kada ka roɗa shi ya ƙarasa firgita. Kaga fa a rikice yake, kamata yayi mu lallaba shi. Bana karya Abba, ni ce na ba su magani, kuma ni ba shedaniya bace, sai dai bana yafiya, bana haƙuri in aka taɓo ni. Amir, Amira, kada ku sake kiran kanwar ku shedaniya. Shi mafarki ba gaskiya ba ne. Kada ku sake gaskata abin da kuka gani a cikin mafarki. Da ƙyar Hibba ta shawo kan yaran suka yarda da abin da take faɗa musu. Ba a sallame su ba sai ƙarfe 4 na yammaci. Suna isa gidan suka iske Anti Rabi a ƙofar gidan tana zaman jiran su. Karasa shigewa suka yi a tare, nan ta ji abin da ya faru da su. Cikinta ne yayi sanyi, tsoron Amra ya sake kama ta. Amatu diyar Rabi, wanda daga ita bata sake haifuwa ba, tsarar Amra ce. Tare suka karasa shigowa ita da Amra, hannunsu sakale da na juna. Umma Rabi, binku zan yi in za ku tafi, ni gidanku, ni gidansu Amatu zan na kwana, Amra ta faɗa suna dariya ita da Amatu. Gaban Anti Rabi ne ya faɗi, dan tsakaninta da Allah tsoron Amra take yi. Ya ke tai wanda tafi kuka ciwo. To Amra, ki bari su Amira su ƙara samun sauƙi sai a kai ku tare. A'a, ni ban yarda ba. In ba kya son zuwa da ni, ki fito fili ki faɗi abin da ke zuciyarki, cewar Amra. Ke Amra, yaya Rabi kike faɗa ma haka? Maza duka ki bata haƙuri. Hibba ta ƙarasa maganar a fusace. A'a Hibba, yarinya ce fa. Kada ki damu Amra, zan tafi da ke, kin ji? Kwantar da hankalinki. Anti Rabi ta ƙarasa maganar a tsorace dan so take a rabu lafiya. Sai da magariba mijin Anti Rabi ya zo suka tafi. Amra na ta murna za ta bar gidan. Suna tafiya surutun su Amra ne ke tashi. Ana isowa gida su ne farkon fita, su shiga cikin gidan suna tuntsire suna ta surutu kamar ba dare ba. Aliya amaryar Rabi ce da ko shekara ba ta yi ba. Surutun yaran ne ya fito da ita. A fusace ta fara danna ma Amatu ashar. Aliya, daina zaginta. Gaban Aliya ne ya faɗi ganin yarinyar da yau ta fara ganinta amma take kiran sunanta. Ke Aliya kai tsaye ba ma anti ba. Shigowar Sarabi ce ta katse Aliya daga batun da ta yi niyya na kai ma daga bugun da ta yi niyyar kai wa Amra. Abban su Amatu, Aliya ta ɗebar maka kuɗi, duba ka gani suna can ta ɓoye. A firgice abban Amatu yayi kan Aliya. Aliya, fiddo mini da kuɗi na tun kafin in saba miki kamanni. Tsuru tsuru Aliya ta yi cike da tsananin tashin hankali. Wace ce wannan yarinyar da ke niyyar tona mata asiri? Alhaji, ka yarda da ni, ban ɗauki kuɗinka ba, karya take mini. Ɗakin ta ya nufa ya hau neme neme, can sai ga kuɗi ya gani a ƙarƙashin kayanta. Aliya, ashe baki da mutunci, ni zaki yaudara ki rinka ɗibar ma kuɗi? Ni za a yi mashari bayan kuɗin naka zubarwa kai na ɗauka na adana maka? Ka je ka tambaye kaf danginmu, babu ɓarawo, ka je ka tambaya ka ji. Ta ƙarasa maganar a fusace tare da shigewa ɗakinta. To ni wannan yarinyar zuwanki ai alkhairi ne a gare ni, abban Ahmad ya faɗa. Anti Rabi kuwa gabanta faɗuwa yake tunda suka shigo gidan, ta rasa me ke mata daɗi. Amra, ki taimake ni, kada ki kara magana akan kowa, ko me zaki gani kada ki tanka. Dariya Amra ta yi tare da yin gaba ita da Amatu ba tare da ta tanka mata ba. Daren ranar a kulle Aliya ta kwana ganin irin cin kashin da Amra ta sa aka yi mata. Gari na wayewa aka yi sa'a Anti Rabi ta shiga makwabta dubiyar mara lafiya. Gidan ya rage daga Aliya sai su Amra. A hankali Aliya ta rufe ƙofar falon gudun kar wani ya ji ihun Amra lokacin da take bugunta. Lallabawa ta yi ta nufi inda su Amra ke wasa. Dagowar da Amatu za ta yi ta ga Aliya riƙe da zabgegiyar bulala. A guje Amatu ta shige ɗakin mahaifiyarta.
Kin zata guduwa za mu yi dan kin nufo ni zaki buga? Amra ta faɗa tare da juyawa. Haɗa idan da za su yi nan Aliya ta yi tozali da abin da tunda take bata taɓa tozali da irinsa ba. Wani gagarumin ihu Aliya ta kwala tare da zubewa a ƙasa. Aliya bata sake sanin inda kanta yake ba sai da Anti Rabi ta dawo ta taras da ita a sume a tsakiyar falon. Wayyo, na shiga uku, na lalace. Amra aljana ce, mayya ta sauka a gidanmu. Ku kira mini Alhaji, kashe ni za ta yi. Aliya, ki dawo cikin hayyacinki, me ke faruwa da ke? Muguwa, ki rabu da ni, duk baki bace kika kwaso mana wannan annoba cikin gida. Yanzu ga yanan tana niyyar kashe ni. Kwana na bai kare ba. A mugun bugun Amra ta zo yi shine har ta kulle ƙofa. Shine ni kuma na ruga daki. Ummi, babu abin da Amra ta yi ma Anta Aliya. Amra ta karasa maganar tana kallon Aliya. Aliya, zawo kika yi? Amra ta faɗa tare da kamo hannun Amatu tana nuna mata. Dariya suka kece da ita suna kallon Aliya da ke zaune cikin zawo shafe-shafe. Abinda na gani yau bana fatar in ƙara kwana a cikin gidan nan. Ba zan zauna a kashe ni a banza ba. Ana cikin haka mahaifin Amatu ya dawo. Warin da ya dakar mishi hancinsa ya sa shi toshe hancin shi. Me nake ji haka kamar warin kashi? Dama jiranka nake yau a gidan nan, ko ni ko Amra, ko dai ta bar gidan nan ko kuma ni ka bani takardata na yi gaba, dan ba zan zauna a haukata ni a banza ba. Alhaji, dan Allah kai haƙuri, Amra dai ce yau zan mayar da ita gida. Bana buƙatar tashin hankali, kowa yayi haƙuri. Nan ta kwashi kaf abin da ya faru ta faɗa masa. Banda dariya babu abin da yake. Zan so Amra ta ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan ko dan ta yi mini maganin rashin kunyar Aliya. A'a, ni gida zan je, muna da aiki a gabanmu. Ganin magana za ta yi tsawo ya saka Anti Rabi ta ɗauki Amra da Amatu suka bar gidan. Ba ƙaramin tashin hankali Hibba ta yi ba jin irin abin da ya faru. Anti Rabi, na rasa yadda zan yi da wannan yarinyar da wannan al'amarin. Baccin kirki ma bana yin shi, kullum cikin tashin hankali nake, ko abincin kirki na kasa ci, duk na bi na zube na rame. Hibba, wallahi ina cikin tashin hankali da lamarin nan. Ki ji fa abin da ya faru a cikin gidanmu a safiyar yau. Ni ko Hibba, me yasa ba ku kai ta gurin Imam ba? Anti Rabi kenan. Imam yana Saudiya, akalla zai yi shekara ɗaya bai dawo ba. Hibba, muna cikin tashin hankali matuka, amma dai mu dage da addu'a. Shigowar Abdullahi ce ta saka su saƙon zancen. Da sauri Amra da Amatu suka rungume shi suna murna. Abba, me ka siyo mana? Amatu ta faɗa. Abba, albishirinka, goro. Tsohuwa ta ce in sanar da kai lokacin tafiyar mu garinku ya kusa. Tsabar firgici da Abdullahi ya shiga sai da ledar hannun shi ta faɗi, kayan ciki suka tarwatse. Kafafuwan shi kasa ɗaukar sa suka yi, dole ya zame kasa tare da dafa kansa. Amra, me kike faɗa haka? Wa ya faɗa miki za mu je garin su? Hibba ta faɗa a rikice. Ki tambayi Abba ki ji. Ni ta hana ni in sanar da ku komai. Anti Rabi, kina ji ko? Kina ganin irin tashin hankalin da nake kwana in tashi a cikin sa? Jikina ya bani Amra, ita za ta zama ajalina. Da sauri Anti Rabi ta toshe mata baki. Subhanallahi, Hibba, ki daina faɗar haka. Kada kaddarar da Allah ya yi miki ta saka ki yi sabo. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Abdullahi, jikina yana bani, ka san wani abu dangane da abin da ke damun Amra. Anti Rabi ta karasa maganar tare da kafe Abdullahi da ido. Da kyar ya tattara karfinsa ya miƙe tare da miƙewa ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba, ya shige ɗaki. Abdullahi ya san wani abu game da ciwon Amra, yana ɓoye miki ne kawai, amma ki binciki Abdullahi. Hawayen da ke fuskarta ta share tare da kallon 'yar uwarta. Taimake ni da ruwa, ji nake zuciyata kamar za ta tarwatse. Da sauri Anti Rabi ta ɗauko ruwan, sai dai kafin ta karaso sai gani ta yi Hibba ta mimmiƙe ta faɗo daga saman kujerar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdullahi, kana ina? Hibba za ta mutu. Amir da Amira kuka suka fashe da shi tare da jijjiga mahaifiyarsu. A gigice Abdullahi ya yo kanta tare da kiran sunanta, amma shiru. Gida aka bar Amir da Amira. Likitoci akan su hankalinsu ya tashi ganin irin halin da take ciki. Har magariba ta fara Hibba bata san wanda yake kanta ba. Abinda likitoci suka sanar musu shine zuciyar Hibba ta fara samun matsala. In suka yi wasa ciwo zai kama ta har ta kai ga rasa rayuwarta. Mahaifin Hibba nan suka yi isha'i daga inda suke zaune suka hango Hibba da ke kwance, bata san wanda ke kanta ba. Malam, ka sassauta ma Hibba, kana ganin irin halin da take ciki. Ina tsoron kada mu rasa Hibba. A lokacin da na so Hibba Ta bari in yi bincike. Me ta ce mini? Cewa ta yi ba su da wata matsala, danginsa ba sa cikin garin nan. Imam da ya riƙe Abdullahi shi kaɗai muka sani. Da kukanta ta ce ta amince za ta aure shi ko babu dangi. Malam, wannan ta wuce, kuskure ne Hibba ta riga da ta yi shi. Rayuwarta za mu duba. Muddin kina buƙatar kwanciyar hankali, ki daina imini wannan maganar. Mahaifin Hibba ya faɗa a matuƙar fusace. Babu yadda mahaifiyar Hibba ta iya, haka tana ta ja bakinta ta yi shiru. Shigowar Abdullahi ta yi daidai da tashin mahaifin Hibba suka tafi gida. Anti Rabi ita ta yi alkawarin tsayawa ta kwana kafin safiya ta yi a ga yadda za a yi. Abdullahi ya rasa inda zai saka kansa, abubuwa sun taru sun yi masa yawa. Ya rasa me ke masa daɗi a rayuwar shi. Ji yake ina ma bai shigo cikin rayuwar Hibba ba, ina ma tun farko shi ɗaya yayi rayuwarsa ba tare da ya shigo cikin rayuwarta ba. Kansa da ke barazanar tarwatsewa suka fara dawo masa da abubuwan da suka faru da shi sabbi fil. Firgigit yayi ya miƙe jin wani bakon sauti ya daki kunnuwansa. Amra, Anti Rabi, ina Amra take? Sai lokacin Anti Rabi ta lura da Ahmad da ke bacci, amma babu Amra a wurin. Subhanallahi, ban san bata wurin nan ba, to ina ta tafi? A guje suka fito farfajiyar asibitin, amma wayan babu alamun Amra. Wasa-wasa tun suna neman Amra ba tare da sun tambayi kowa ba, har ta kai sun fara tambayar malaman asibitin. Shiru security ɗin yayi. Na ga wata yarinya da jan riga 'yar kanti, ita da wata tsohuwa sun yi nan baya, kuma sakamannin da ka lissafa su daidai da ita. What? Amra ce ta fita ita da tsohuwa? Abdullahi, ba wannan lokacin ya kamata mu yi wannan tambayar ba. Mu zama mu nemo Amra tun kafin al'amarin nan ya tsananta. A rikice suka nufi bayan ɗakunan. Neman duniya sun yi amma ba su hango Amra ba. Nan fa hankalin Abdullahi ya dugunzuma, ya rasa me ke masa daɗi. Tabbas akwai gagarumar matsala. Anya ba lokacin da yake jira ba ne ya zo wanda Hibba za ta san su waye danginsa? Maganar Anti Rabi ce ta sa ya juyo da sauri. Rike take da hannun Amra da ke ta rarraba ido. Fara'ar da ta saba mata daina, fuskar ta a haɗe take tamkar wanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Ina kika ganta? Amra, ina kika shiga haka? Abdullahi ya faɗa, harshen shi na sarkewa. Bayan wancan ofis ɗin na ganta zaune tamkar tana magana da wani. Sai kilkile dariya take tana gani na ta haɗe hirar sama da ta kasa, ta haɗe girarta sama da ta kasa. Ba dan na yi ƙarfin hali ba, tabbas ba za mu iya kamo Amra ba. Anya Rabi, Anti Rabi ta faɗa cike da sallar damuwa. Abdullahi ya kalli Amra, daga ina kike? Mutum yana cikin danginsa amma ake tambayanta a ina take. Ni ina cikin waɗanda su ne suka bani farin ciki da duk wani abu da nake buƙata. Rabi, kin yi na ƙarshe, in kika sake gani na cikin danginmu kika yi gigin fito da ni, zaki sha mamaki. Amara ta faɗa ba tare da tsoro ba ko kuma shakkar abin da zai biyo baya. Zallar mamaki mamaye a fuskar Abdullahi. Amra ce ke yi ma Anti Rabi rashin kunya kiri-kiri. Anya kuwa ba a musanya masa amrarsa da wata ba? Anti Rabi kuwa jin abin da Amra ta faɗa cikin ta ne ta ji ya murguɗa lokaci ɗaya tsabar tsoro, bata tsaya ta ji ƙarshen zancen nan ba, ta bar Amra da Abdullahi a tsaitsaye. Amra, Anti Rabin kike ima rashin kunya? Yanzu a ƙananan shekarunki har kin san rashin kunya har haka, Amra? Bata tanka ba kuma bata juyo ba balle ya sakaran za ta ba su amsa. Wannan abu shi ya harzuka Abdullahi, bai san lokacin da ya fisgo Amra yana shirin ɗauke ta da mari ba. Ya sha'afa da ƙananan shekarunta. Fuskar da ya ga ta bayyana a jikin Amra ce ta saka shi sakinta tare da furta wani suna can a kasan makoshinsa. Wani irin gumi ne ya riƙa wanke ilahirin jikinsa tamkar ana masa wanka da ruwa. Barka da sake haduwar mu a kashi na biyu. Wata murya da zaka tabbatar ba ta Amra bace ta faɗa tare da juyawa ta nufi ɗakin da aka kwantar da Hibba. Daskarewa Abdullahi yayi cike da tashin hankali da bai taɓa shigar irinsa ba. Shikenan, abin da ake gudu ya auku. Tunda ya fara ganin irin surkullen da Amra ke yi ya san akwai gagarumar matsala. Da kire iya daga kafarsa ba tare da sanin inda yake ajiye ta ba ya nufi gida. Daren ranar ya kusa bacci, abubuwa da suka shuɗe ne suka riƙa dawo mishi ɗaya bayan ɗaya. Hibba bata farka ba sai da gari ya waye. Sannu, Anti Rabi ke jero mata. Ina Abdullahi da yarana? Abdullahi yana gida wurin yara, a can ya kwana, amma na san yanzu zaki gan shi. Hankalinta ta mayar ga Amra da ke ta sakar mata murmushi wanda ta kasa gane ma'anarsa. Hibba, matso kusa da ni kin ji? Bata Musa ba ta matso tare da sadda kanta tana wasa da yatsun hannunta. Amra, ki riƙa yi mana addu'a kin ji? Umma, ba dan ni ba, Da tuni kin zama gawa. Wata iriyar zabura suka yi a tare suna maimaita gawa. Tabbas kuwa dan mataki aka fara ɗauka a kanki. Umma, kina shiga wasu al'amuran waɗanda ba su shafe ki ba. Wani abin ana ɗaga miki kafa ne saboda ke ce mahaifiyata. Umma, babu ruwana in kika sake shiga harkar da ba a kasa da ke ba. Ko me kika ga ya biyo baya, kada ki kuka da ni Umma. Hibba, mun shiga uku. Anya ba a yin mana musayar Amra ba kuwa, cewar Anti Rabi. Hibba kasa magana ta yi don kullun al'amarin Amra kara tsoratar da ita yake yi. Abdullahi kuwa aka yi wayi gari sukuku sakamakon mugayen mafarkai da yake yi, wanda rabansa da su tun wasu shekaru da suka shuɗe. Da kanshi ya shirya su Amra ya kai su makaranta, daga nan ya nufi asibiti. Lokacin da ya isa nan ya iski mahaifiyar Hibba, bayan sun gaisa yake tambayar mai jiki. Kai tsaye wurin aiki ya wuce bayan ya amsa wasu magungunuwa da ake buƙata. Sai da Hibba ta kwashe mako 2 a asibiti kafin aka sallame ta. Bayan dawowar ta gida, Abdullahi yana son ya sanar da ita wata magana, amma da sun keɓe sai ya ji ya kasa, harshensa ya yi masa nauyi. Amir da Amira jarabawa suke ta zango na karatu na biyu, wanda a yau ne za su karasa ta. Kafewar duniya Amra ta yi cewar ranar hutu sai an je da ita. Ba dan Hibba ta so ba aka ta shirya su, zuciyarta na lugude na gudun abin da zai faru in suka fita da Amra. Abdullahi ne mai kwantar mata da hankali cewar ta yi haƙuri, ta mai da lamuranta ga Allah, babu abin da zai faru. Makarantar cike take da ɗalibai har ma da ƙananan ɗalibai, domin walima ce aka shirya ta iyayen yara. Komai ya tafi yadda ake buƙata. An yi ma yara jinjina tare da nisar da su akan su mayar da hankali akan karatu. Tunda suka je wurin Amra ke kalle-kalle, daga ƙarshe ma ta tashi ta fara zazzagawa tana wasa abinta. Bayan an gama rarraba kyaututtuka ga ɗalibai, su Amira ma sun amsa nasu kyaututtukan, abinci aka fara rabawa kasancewar saman bene suke. Abdullahi tashi yayi ya kamo hannun Amra ya zaunar da ita kusa da shi. Mahaifiyar wata ɗaliba kamar an ce ta juyo, sai gani aka yi ta miƙe tare da kurma wata uwar kara ta yau kan Amra. Tamkar a fim haka wani iska ya taso ya shuri matar nan, kamar ɗaga ta aka yi aka wullo ta daga kan benin. Faɗar irin tashin hankali da jama'ar wurin suka shiga ba zai misaltu ba, musamman ma Abdullahi da ya fahimci me ke faruwa. Kai tsaye asibiti aka nufa da matar, wanda wasu ma sun fidda rai cewa tana raye, domin tamkar gawa haka aka ɗauke ta. Jiki a sanye cike da jimamin wannan al'amari aka tashi daga walimar. Suna cikin tafiya sai ji suka yi Amra ta ke ce da dariya. Amir da Amira duk da kasancewarsu ‘'ya'yanta tsoronta suke yi. Kun san kuwa tsohuwa ce ta jeho wannan matar daga saman bene, duk wanda ya shiga gonar mutuwa yake. Abba, mai Amra ke nufi? Cewar Amir. Kasa magana Abdullahi yayi, sai ma wani gumi da ya riƙa wanke ilahirin jikinsu. Amra kanwar ku ce, in kun ji tana shirmanta ku daina kulawa. Shiru kake ji motar tamkar mutuwa ta gifta. Ko da suka koma gida, kaf abin da ya faru Abdullahi ya sanar da Hibba. Kuka take tamkar ranta zai fita. Da na san haifuwar Amra aka za ta kasance mini, da tuni na barar da cikinta, kowa ya huta da haifuwar yara irin Amra, gara mutuwarsu. Subhanallahi, ki daina faɗar haka. Ubangiji yana karantar bayan shi dan ya ga yadda yana jarabtar bayan shi dan ya ga yadda za su yi. Kada mu kasance ɗaya daga cikin waɗanda ba sa cinye jarabawar da aka yi musu. Ganin dare yayi, ɗaukar yaran yayi ya kai su ɗakin su. Suna juya baya suka yi ihu, suka ji ihun Amira. Ga sunan Abba, ka tare mini su, kashe ni za su yi, shine abin da ke fita a bakin Amira. Addu'o'in da Abdullahi ya riƙa tofa mata su ne suka taimaka ta yi bacci. Dole suka mayar da yaran ɗakin su. Abba, yau gidan nan babu lafiya, Amra ta faɗa. A kule Hibba ta sauke ma Amira wani lafiyayyen duka a gadon baya, har sai da ta yi kamar za ta faɗi. Bakinki bai faɗar alkhairi. Hibba, me haka? Duka zai yi maganin matsalar da muke ciki ne? Ganin Abdullahi na neman ɓata mata rai, juyawa ta yi ta kwanta cike da haushin Amra. Dare ya tsala, baka jiyo komai sai kukan karnuka kaɗai kake jiyowa. A hankali iska ya fara kaɗawa, labulen ɗakin ƙofar ɗakin ce ta buɗe kanta. Wutar ɗakin ta riƙa kawowa tana kunna kanta. Kamar a mafarki Hibba ta ga wani bakin abu ya fita a ɗakin da gudu. A gigice ta farka tana mai kallon inda yaran su suke. Ganin kowa na nan ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Giftawar wani bakin abu ta gani ta window ɗin ɗakin. Jikinta ne ya fara cida, tsoro ya kama ta. Wani sauti ta fara jiyowa tamkar kukan kyanwa. Sai dai kukan ya fi na kyanwa muni da kuma tayar da hankali. Tamkar wanda magana su ke ja, haka ta miƙe cikin sanda ta nufi wurin window. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a.
A kashi na gaba domin jin ci gaban labarin, kuma huta lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Surkulle, kashi na 3. Anya kuwa ya kyauta mai Hibba?